Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Har yanzu muna cikin littafin Zain Malik, yanzu ko za mu ci gaba. Baki ɗaya ranar haka ya wuni sukuku, ya ƙi yadda ya fito balle har wani ya fahimci yanayin da yake ciki. Shi yasa ya killace kansa a ɗaki yana jinyar kansa. Haka ya ta yin abin da yake gabansa, ya ƙi zuwa masallaci ma. Abin da bai ga giftawarsa ba shine ya ɗibo guntun tsokanarsa ya shigo ɗakin lokacin Zain ɗin ya fito daga ban ɗaki a daddafe. Shine ba za ka sha maganinka ba? Ya faɗa da ƙarfi yana tare Zain ɗin da ya ƙasa a durƙushi. Cikin wahaltaccen yanayi ya ce, "Abul, zan mutu." Ya zube a jikin Abul a sume. Shi kansa Abul a matuƙar firgice ya fasa ihu. "Wayyo Allah nanu!" Ihunsa ne ya ankarar da Uncle Bashir da Anti Ruqayya, ya sanya su haurowa sama. "Lafiya? Ban sani ba, kawai na shigo na gan shi ya fito daga banɗaki, shine ina tambayarsa ya faɗi ƙasa wai zai mutu. Subhanallahi. Taimaka mu kai shi asibiti." Ɗaukarsa suka yi, Anti Ruqayya tana biye da su har waje. "Kin ga, ki zauna a gida, bari mu kai shi asibiti mu dawo." Haka suka kai shi suka bar ta a gida. A motar Uncle Bashir suka kai shi. Allah ya taimaka likitan da yake kula da shi shine on duty. Ya amshe shi da kanshi ya yi masa allurai da ƙarin ruwa. Sannan ya tura shi wani ɗaki. "Uncle, ka je gida, bari na zauna da shi, kaji?" "Ok." Haka ya tafi ya bar su a asibitin ya koma gida. Baki ɗaya Abul ya ɗora laifin abin da ya faru da Zain a kansa ne, da bai mishi maganar banza ba, da babu abin da zai same shi. Yana jikin shi har garin Allah ya waye. "Kaga muna tare, riƙe hannuna, zan iya ciro ka. Ki tafi kawai, za su iya ci miki." Murmushi tai tana faɗin, "Riƙe hannuna, kar ka damu, zan iya taimaka muku." Dago kansa yayi zai kalli fuskarta, sai buɗe ido yayi ya tsinci kanshi a cikin gadon asibiti. "Yau ma na rasa ta," ya faɗa a gajiye. Da hannunsa wanda ke ruwa yake a jiki ya kamo ya ce, "Nanu." Kallonsa ya na ɗan wani lokaci kafin ya ce masa, "Uban waye baka izinin kawo ni asibiti?" "Ubanka ne," Abul ya bashi amsa yana nufar banɗaki ya haɗa masa ruwa. Sannan ya fito ya danna wani green button ya kira nurse, ba jimawa ta shigo ta cire masa ƙarin ruwan, sannan Abul ya bar asibitin. Wanda ya dawo abin sallah ya samu a ɗakin ya yi sallah, sannan ya koma ya kwanta. Yana nazarin mafarkin da ya karo na biyu kenan. "Muna tare," ya tuna kalmarta. Tsaki yana hararar gefe guda. "A gidan uban wa muke tare? Hanyar jirgi daban, ta mota daban wallahi," ya faɗa yana hararar gefen gadonsa. "Assalamu alaikum." "Wa alaikum salam," ya amsa a sake. Shi nan kar a mishi maganar abin da ya faru. "Malam Zina, ya jikin naka?" Uncle Bashir ya tambaye shi. "Na ce muku bani da lafiya ne dama?" Shi ma ya maida wa Uncle Bashir da amsa. "Allah ya baka lafiya." Daga haka Abul ya shigo da Anti Rukayya da kuma Baby Amal. "Ya zane a jikinka?" "My love, da sauƙi. Zo ki gaya min su waye suka ci amana ta da bana nan." "Daddy da Ammi sai ya Abul," ta faɗa masa suna tafawa da shi. "Kar ki damu sweetheart, haka za su tabbata da gulmar mu. Shi yasa Hajiya take cewa na yi a hankali da su, ina cikin maƙiyana ne. Shi ma abincin ba za a bani na ci ba ne har sai na yi magana?" ya faɗa yana kafe Abul da idanu. Zuwa ya kan cinyar Zain ya dire masa basket ɗin ya koma gefe ya tsaya. "Aniya ka tabi ka, wallahi sai na ci ubanka. Wuyarta kawai na samu lafiya. Allah dai baka lafiya. Mu je Ruƙayya." Ya san ba abu ne mai wuya ba su fara sake maganar banza, don haka ya ja hannun matashi da ‘yarsa suka fita. A bakin ƙofa suka haɗu da likitan. Bayan sun gaisa ya shiga samu Zain yana cin abinci. Ya ja kujera ya zauna yana kallon sa. "Mr. Malik, tun wancan karan na gaya maka babu yadda za ka yi ka daina shan magani. Dole sai dai idan ka yi aure ko kana da wacce take rage maka ƙarfin buƙatarka. Amma ka ƙi ka ji. Ita jijiyar da take haɗe da wurin tana haɗe ne da zuciyarka. Idan ka sake ka ci gaba da barin magani, gaskiya za ka iya fuskantar bugun zuciya lokaci ɗaya. Gashi nan shi zan ci gaba da ɗaura ka a kai. Ka haƙura da shi ko kuma ka yi aure ko kuma ka nemi wacce za ta ɗauke buƙatarka." Yana gama faɗar haka ya rubuta masa maganin, sannan ya duba shi ya sallame shi. Yana gama cin abincin ya ɗauki abin da zai ɗauka, da taimakon Abul suka bar asibitin. A hanya suka sayi maganin. "Don Allah ka yi haƙuri, ka ji ko?" Ya wuce, ya faɗa haka yana kallon gefen hanya. Har suka isa gida, buɗe motar yayi ya ji ƙofar a rufe. Tsakanin Inayat Musa mai gari Da Judal Mustapha Umar, ya kamata ka tsayar da magana ɗaya akan ɗayansu. Nani, muna buƙatar ka, don Allah ka yi aure mana. Kallon Abul ya sana ya ce masa, duk wacce kaga ta dace da ni za ka iya taya ni neman ta. Judal ita ta fi dacewa da kai, kasancewa ita na gida ce, kuma kai kawai ta amincewa, ba ta tsayawa da wani. Please na tura wa Abba saƙonka? Shiru yana nazarin yarinya, ba ta da wani shekaru, tana shekara na 2 kenan a jami'a. Shi kawai ta taɓa bawa kanta, ko kuma tana bawa wasu ma a waje, wa ya sani. Abul, Judal ɗin nan anya kuwa? Don Allah kar ka saka zargi a ranka, domin yana ɓata aure. Ka yi ƙoƙarin ganin ka wanke zuciyarka. Please Nanu, wallahi ba ta da matsalar komai. Kawai 'yan matan yanzu ne suke bani tsoro. Ta yaya yarinya za ta bada kanta da namiji don kawai tana son sa? Don Allah ka duba al'amarin nan, ya faɗa a raunane. Yana son aure amma yana tsoron matar da zai ɗauko ya aura, wadda ya tabbatar da bata da matsala. Nana, ka daina tunanin wani abu, wallahi bata da matsalar komai. Ok, ka yi bincike a kanta, nan da sati 2 sai mu tafi ko? Allah ya kai mu. Ya san Zan bai taɓa neman wata mace ba, sai dai su matan su neme shi. Amma baki ɗaya zuciyarsa rawa take yi, har zai fita ya juya ya ce wa Abul, wallahi iya sumbatar bakin su kawai na yi, ban taɓa kallon mace da sunan zina ba Abul. Ina tsoron Allah kar ya jarabce ni da auren mazinaciya. Duk macen da za ta baka kanta domin buƙatarta, wallahi tana ba wa wasu. Don Allah ka taya ni addu'a, aure a yanzu akwai gaggawa, kawai mu bashi mu ga abin da Allah ya shirya mana a gaba. Ina tsoron ɗauko wa yarana bara gurbin uwa. Idan suka rasa uwa ta gari, na lalata future ɗinsu na gobe. Ka fi ni gaskiya, kuma na yarda da maganarka, insha Allah zan taya ka da addu'a. Na gode sosai. Daga haka suka shiga cikin gidan. Nan ma maganar Anti Rukayya akan yayi aure ne, amma bai ce mata komai ba, kawai yayi shiru ne yana jinta, kuma baya jin zai iya ce mata wani abu akan hakan. Kawai ya ƙura mata ido. Ido. Baki ɗaya Aina'u ta addabi rayuwar Titi. Ta zame mata ƙarfen ƙafa, ta zame mata kaska, ta dawo gidan Titi da zama baki ɗaya. Kusan ita ke juya kowa a cikin gidan. Bata san maganar saka baikon Titi Lofemi ba. Don haka tana ta shirinta akan yadda za ta lalata auren Titi, idan ma bata lalata ba, to ta lalata gaban Titi Lofemi da hannunta. Shi yasa take maƙale da ita, kuma ta saka a ranta sai ta yi da Titi hankalinta zai kwanta. Da ke babu haƙƙi, a duk lokacin da ta ritsa Titi, Allah sai ya kawo wani abin da zai sa titin ta tsira a hannunta. Tun jiya da ta lura da Titi kamar tana sallah, ta fita ta sayo maganin bacci ba tare da sanin mai aikin gidan ba, ta zuba a cikin abincin titin, domin ita yanzu ba ta cin abinci a tebul sai ɗaki ko a falo, shi yasa mai aikin take zuba mata nata daban. Da wannan damar ta zuba mata maganin, sannan ta fita ta bar gidan. Ita ma Titi da ke ranar Monday za ta fara aikin asibiti, yasa take ƙara tattara wasu takardunta. Tana gamawa ta kira mai aikinsa a waya ta kawo mata abinci. Har ɗakinta ta kai mata kuwa, tana ci ta ci gaba da aikinta. Bata idar da aikin ba bacci ya fara ɗaukar ta. Ta tura laptop ɗin ta yi gefe, sannan ta kwanta a wurin. Kallon agogon hannunta ta yi, ta san zuwa yanzu kan komai ya tafi yadda take so, don haka ta dawo gidan su Titi ta fara duba falon, bata nan. Ɗakinta ta wuce ta samu tana tiƙa bacci, tattara komai ta yi ta ajiye a gefe, sannan ta rufe ƙofar ɗakin ta haura gadon. Baki ɗaya jikinta rawa yake, so take kawai ta ji tana abin da ya mata da titin. Haka ta kwaɓe Titi ta cire mata ita ma, sannan ta haɗe jikinsu guri guda. Babu abin da yake haukata ta kamar ƙirjin Titi. Ta kai hannunta ta taɓa, ta ji kamar an buga ƙofar ban ɗakin Titi. Da sauri ta juya ta ga ƙofar a buɗe. Sharewa ta yi ta kuma ɗaukar niyyar grabbing jikin titin. Da ƙarfi aka buga ƙofar banɗakin kamar za ta karye. Da sauri ta juya. Hango shadown mutum ta yi a banɗakin, ta kuma ƙura idanu, ba ta ga komai ba. Tashi ta yi ta rufe ƙofar banɗakin ta kwanta a jikin Titi tana ajiyar zuciya. Babban burinta kawai ta huta da ita. Ta ɗauko jakarta ta ciro wani dildo mai asalin siffar jikin namiji ta haura kan gadon. Ta shiga ƙoƙarin buɗe ƙafar Titi ta cusa mata. Cikin wani irin gudu da ƙara ta ji kamar an yi kanta irin yadda Abul ya mata, da gudu ta sake abin tare da fasa ihu. Ta sauka a gadon domin ƙofar banɗakin yana buɗe kamar bata rufe ba. Wani bala'in tsoro ne ya kama ta, domin kuwa wutar ɗakin ɗaukewa yayi yana kawowa, kamar irin fatalwa za ta bayyana ɗin nan.
Can ya ɗauke ga baki ɗaya, can ya kawo. Hango mutum ta yi a ƙofar toilet ɗin, ta ga kamar mutum ya fito yana zuwa inda take. Kamar Abul, kamar ba shi ba. Juyawa mutumin yayi, ta fasa ihu, a nan ta faɗi ƙasa ta suma. Can wata ɗakin ya dawo. Kwanan Imad 5 da dawowa, yana takaicin asarar da zai ne saka shi yayi. Ƙarshe ƙarshe gani yake yi kamar da hannun Tita a cikin abin da ya same shi. Ya saka a ransa yana isuwa Ido sai ya mata dukar kawo wuƙa. Ka san gayan ko? Eh, mun taɓa haɗuwa da shi a gidan da budurwata take zaune. Amma ina da yaƙinin ta san sa. Za mu shafe zuri'a shi ga baki ɗaya kamar yadda ya mana asara, sai mun saka shi ya yi asarar rayukan da yake so. Anya, ka fara sanin waye shi kafin ka faɗi haka. Gayan da naushi ɗaya ya muni, na yi kwana 6 a gadon asibiti ban san halin da nake ciki ba, irinsu domin ƙasa suke aiki. To ka yi tunani, idan aka taɓa ahalinsa ko kuma ita yarinyar da zan aura ɗin, ina ga za a samu matsala. Zan fara neman ta nemi bayani a gurinta kafin mu yanke hukunci. Haka ya faɗa yana kallon abokinsa, sannan ya kalli agogon da ke ɗaure a hannunsa. Da wasu lokutan za su sauka a garin Ido. Babban burin shi ya ido biyu da Titi, domin yana sauka ko gida ba zai wuce ba, gidansu Titi zai wuce. Amma kuma idan ya tafi gidansu za a iya samun matsala. Gara ya fara isa gidan iyayensa, sai ya gayyace ta ta zo gidansu, yadda zai dake ta babu wanda zai san me ya faru. Ko ya nemi taimakon Aina'u, ita ce kawai za ta kawo masa Titi. Ta buɗe idanunta, jin sanyi yana shigarta ya sa ta kalli jikinta a buɗe. Da sauri ta tashi tana lalube jikinta da mayafin, baƙin ciki da tsanar Aina'u da take can ƙasan makoshinta suka bayyana. Da sauri ta nufi banɗaki ta yi wanka da alwala domin ta rasa sallar la'asar. Tana fitowa da ruwa a kofin banɗakin ta watsa mata a jikinta. A gigice Aina'u ta farka tana "Wayyo Allah na," ta faɗa tana kwashe kayanta. Da mugun gudu bata gama saka fantinta ba ta yi waje. "Allah ya saka min azzalima," Titi Lofemi ta faɗa tana binta da mugun kallo. Tun daga lokacin bata kuma ganin Aina'u ba, sai dai ita ma ta dage da addu'a kamar yadda Abul ya gaya mata, kuma tana jin daɗin rayuwarta ba kamar a baya da ta saka maganar sex a ranta ba. Ranar Monday ta fara aiki a babban asibitin Ido cikin amincin Rabbi, ta kuma yi dace da haɗuwa da wata nurse 'yar Kwara mai suna Rahmatullah Obayomi Mansur. Tun daga haɗuwarta Allah ya haɗa jininsu da Titilofemi, domin Rahmatullah tana da kamun kai ga ibada. Ofis ɗinsu ɗaya, ita take taimakawa Titi da bayanin marasa lafiya. Sosai mutunci ya shiga tsakaninsu, gashi ita Rahmatullah ta girmi Titi. "Anti Rahmatullah, a nan garin kike?" "Eh, mijina alƙali ne. Aiki ya kawo shi, ni ma nake aiki a nan." Ayya, Titi ta faɗa tana kallon wayar da yake haske. Love ta gani a rubuce. "Hello," ta ɗauka, "ina son ganin ki, ina asibiti ne, idan na gama zan kira ka." "Ok, na shigo kenan dan ina cikin asibitin." Yadda yake magana a zafafe sa ta kwantar da murya, "Kai haƙuri, ga nan zuwa. Anti, bari na ga fiancé ɗina," ta faɗa jikinta yana rawa. "Ok," kawai ta ce mata. Irin mutanen da ba su shiga abin da babu ruwansu ba ne yasa kawai ta bi Titi da idanu. Wayar hannunta ta shiga kira shi da ita, "Ga nan na fito, za ki ga wani BMW X30." A hankali take baza idanunta har ta sauka akan motar. "Ok, na ganka, ko za ka fito?" "Ba zan fito ba," ya faɗa a tsawace. Da sauri ta isa wurin motar. Tana zuwa ta buɗe ta shiga. "Waye gayan da ya dake ni a Dama?" Gabanta ne yanki ya faɗi domin wallahi ta manta da batun Zain. "Tambayar ki nake yi," ya kuma daka mata tsawa. Bakinta yana rawa ta ce masa, "Imad." Wallahi tas ya wanka mata mari da bayan hannunsa, sai da bakinta ya bugu da jikin motar. Sake watsa mata wani marin yayi sai da ta daina gani, sannan ya taka motar ya fita da ita. "Ki gaya min waye shi kafin na keta alfarmarki kuma na watsa ki a duniya kowa ya gani, ya san ke wace ce." Bakinta da yake zubar da jini ta goge. "In any moment tsanarki nake ji a raina, domin ke ɗin masifa ce, tun ban aure ki ba kin fara jamin asara," ya faɗa yana mai tofa mata yawun bakinsa a fuskarta. Wani keɓantaccen gidan shi ya kai ta ya rufe ta. Kama gashin kanta yana janta ya kai ta har cikin gidan, ya buɗe ƙofar ya watsar da ita a tsakar falon. "Ki gaya mun waye shi." Fuskar ta jike da kwalla ta ce mishi, "Iya ɗan uwan shi kawai muke gaisawa da shi. Bayan nan babu abin da ya haɗa ni da shi." Ɓalla rigar saye tare da takuwa gabanta, ya saka hannunsa yana mai ɗago kanta, sai kuka take yi jikinta yana rawa. "Imad, gaskiya na gaya maka." Marinta ya sake yi tare da kwashe ta da kafa ta zube a ƙasa.
Ya sa ƙafarsa ya take yatsun hannunta. "Ki gaya min waye shi. Shi ɗan sandan farin kaya ne ko waye?" "Wallahi ban sani ba," ta faɗa jikinta yana rawa. Belt ɗin shi yayi ya zare ya shiga zane ta sosai, ya fasa mata jiki sai da ya ga ko tafin hannunta ba ta iya ɗagawa. Sannan ya cire waya sai kira Ainahu. Can kuwa ta zo. Abin da ya faru kuwa, kiran Aina'u ya yi da zumman ta taimaka mishi ta kawo masa Titi, shine ta ce masa ba za ta kawo ta ba, idan ta kawo ta za ta ce bakin su ɗaya. Nan ya bata labarin abin da ya faru. Da ke munafuka ce, ta ce mishi, "Kar ka ɗaga mata ƙafa, ka ci ubanta yadda za ta faɗa maka bayani tiryan tiryan ɗaya bayan ɗaya, kuma wallahi dukkan su mazan binta suke kamar akuya." Haka ta koma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dama guntun haushinsa a kanta yake son ya sauke ta. Tana shigowa ta ga Tita a yashi a ƙasa. "Kashe musu 'yar mutane ka yi? Idan wani abu ya zo ya faru fa babu ruwana, domin ba zan iya shaida ba. Me ka yi mata?" Domin ya daki Titi na fitar hankali ne, jini ta hanci ta baki. Ganin yadda take ƙoƙarin tashi ya sa Aina'u taimaka mata ta miƙe. Haka jini yake ɗaga daga hancinta. "Idan kai alkhairi ne a rayuwata, Allah ya daidaita mu. Idan babu alkhairi, na san Ubangiji baya bacci kuma yana ganin mu, shi yafi dacewa ya yi min sakayya. A kaina kake nuna ƙarfinka, idan ka cika namiji ka tafi ka nemi Zain Malik ka yi da shi, duk da duka ɗaya ya maka ka kwana 5 baka san halin da kake ciki ba. Idan kuka yi ido huɗu." Cikin fushi ya zabura tare da shaƙe wuyanta. "Bari na kashe ki." Buge hannun shi Aina'u ta yi tana hararsa. "Kai wawan ina ne, sake ta." Shika mata wuyar ta yi ta fara tari. Tabbas Imad ba son ta yake ba, kashe ta kawai yake ƙoƙarin yi. Fita da ita Aina'u ta yi, ta dawo tana kallon sa. "Ka kira ubanta ka gaya masa, ka ce masa don ka yi mata magana a kan Zain shi ne ta nemi illata ka. Garin ka kwaci kanka ne haka ya same ta. Idan ma akwai damuwa a saka aurenku kawai. Ok, na gode sosai." Riƙo hannunta yana kallonta. "Baby, na yi kewarki wallahi, ki dawo kwana a nan kawai a wuce gurin." "Ok, zan dawo," ta faɗa tana ɗaukar hular Titi ta fita. Tana shiga motar ta ce, "Irin wannan rayuwar sai ka ce dole, kawai ki gaya masa ba za ki aure shi ba, ana dole ne?" Yadda Aina'u ta shiga tsakanin Titi da Iman, wallahi ba za ka taɓa gane ita ɗin munafuka ba ce. "Ki kai ni wani private hospital a min treatment akan ciwon nan. Ba zan iya shiga gidan a haka ba." Ba haka Aina'u ta so ba, amma babu yadda ta iya yi da Titi, haka ta kai ta aka wanke mata inda ya ji mata ciwo, sai da ya mata gyaran sannan suka wuce gida. Nan ta samu babanta kamar jira yake ta dawo, wayyo Allah yana faɗa kamar zai dake ta. Sannan ya gaya mata asarar da Zain ya janyo wa Iman, ya kuma nuna mata ta rabu da abin da ya shafi Zain domin aurenta na gab da lalaciya. Ko sau ɗaya ya ƙi bata damar magana, balle ya ji abin da ya faru, sai ma ƙara nanata mata da ya baikonsu yana nan ba a soke shi ba, wata 2 nan gaba. A nan Aina'u ta ji labarin, wato ita ce bata san me ake faruwa ba kenan, har ranar baikonsa an saka. Ita kuma ta yi alkawarin kafin wannan ranar za ta lalata komai. Insha Allah. Don haka daga gidan su Titi wurin mamanta ta wuce ta zube a gabanta. Ashe an saka ranar baikon Titi Lofemi, burina na lalata wa Titi rayuwa. Ina ga ba zai ci gaba, amma komai na yi tashi yake yi a banza. Na yi na yi na samu kanta, amma abin ya ci tura, ki wani abu a kai. A ruɗe mamata ta ce, "Wani irin abu kike so na yi? Yaushe ne ranar?" "Bayan festival na Bodo. An gama yarinyar kirki, sa'a tana gare ki. Ki saka wannan a ranki." Haka suka ajiye maganar za su yi yanda za su yi da Titi Lofemi. Daga nan ita kuma ta wuce wurin Imad suka shiga masha a kamar yadda suka saba. Ranar Titi ta yi kuka kamar ranta zai bar jikinta. Babban bakin cikinta, mahaifinta ya ƙi saurararta. Ranar ko damar cin abinci ba ta samu ba. "Malam Zainu, wai ina za ka ne? Ka ci uban wanka haka." Cikanka bai ce wa Abul ba, domin tsoron shi yake ji, ɗan iska ne. Ya saka kai zai fita, kasancewar ranar Anti Rukayya da Uncle Bashir sun fita, ya ce mishi, "Kaka kuma ka saka yar pant a cikin wannan jamfar, billahi azim a barkareto take yi," ya faɗa yana cin spring rolls. Ya tsaya yana kuma kallon wandon shi, ya ga bai ga komai ba, don haka ya juya abinsa ya dawo sama ya saka pant ya koma yana harara Abul. "Oho Mr. Malik, zai fi maka dai ka samu a kanka mafita, ɗan iska, a haka za ka ƙare a mafarkin future daughter ɗinka. Sha sha sha." Taɓa baki Abul ya yi, ya ɗauki jaket ɗin shi ya biyo Zain ɗin. "In dai da wannan muciyar zaka taɓa min yarinya, don ubanka na fasa baka auren 'yata. Don ubanka kai kake neman kai da 'yarka."
Ai ba ni na buƙata ba, balle ka ce na nema. Don haka a kai kasuwa. Shiru Abul yana kallon Zain cikin sanyin murya da mugun nadamar abin da ya aikata ya ce wa Zain, "Nani, kana ganin za a min nema ko?" Yadda ya maganar cikin yanayin tausayinsa, Zain ya juya yana kallonsa. "Insha Allah ba za a yi ba. Ka yi ta istighfari, Allah zai ji kanka. Wallahi Nani, tun ranar da na ga yarinyar nan tana son lalata Aisha na tsani zina da meyinta. Don Allah ka ci gaba da yi min addu'a Nanu. Kai ma aya ne ga rayuwata. Domin duk halin da kake ciki ka ƙi neman matan banza Nano. Ina tsoron na mutu Ubangiji ya kama ni da laifin zina." Riƙe hannunsa Zan yayi yana faɗin, "Insha Allah ina tare da abokina kuma aminina, abokin cin mushina. Mu je kaje? Wai ina za ka kai ni ne?" "Ai ban gaya maka ba, wai zan kai ka ne a yanke shegiyar da ba ta gajiya da turmushe 'ya'yan mutane." Zan ba na son iskanci, zan zage ka. Kai me yasa ba a yanke taka ba da take neman taimako? Sai tawa da babu ruwanta? Kan uba, taka ce babu ruwan nata? Lallai iskanci ya ƙare a ƙugunka. Abul, ka ce taka babu ruwanta. Zan ba na son batsa, daga yau na daina batsa, don haka kai ma ka daina kawai. Idan na kifa. Share Zan yayi suka ci gaba da tafiya. Wasu takardu suka amso sannan ya ce masa, "Ina shirin zuwa gida ne. Za mu tafi, amma ni zan koma bakin aiki na ne na dawo nan da wata 4. Uncle Bashir fa shi ma tare za mu tafi." "Oke, mu je, ina kewar ummina. Na je ko Allah zai saka su aurar da ni kafin na fara bin yaran makota." "Dama can halinka ne, babu wani sauyi a halinka." "To mugu," in ji Abul. "Ka ji da kyau, ko an baka auren 'yar mutane ni zan gaya mata ta rabu da kai domin kai ɗin ba mutumin kirki ba ne. Na zata ɗan guguwa ne ni ba ɗan iska ba. Ƙarshe kenan. Ai ba sai an baka ba, kana gaya min sunan uban 'yar zan tafi in nemo shi cikin ƙanƙanin lokaci zan lalata auren. Neman mata kake kamar tauri. Don ubanka sauke ni, babu inda zan bi ka. Ai baka isa ba wallahi, tunda muka zo sai ka ji. Kana ganin mace zaka fara rawan iskanci, asali ma duk ɗinka a hannu take, haka zan gaya masa. Nana, Allah ya isa tsakanina da kai, ba zan yafe maka ba ko da kabarinka yana ci da wuta balbal." Dariya Zan yake yi yana ƙara kunna Abul, sai auna mishi zagi yake akai akai, shi kuma yana shan alwashin ba zai taɓa barin sai auri 'yar mutanen kirki ba. Masu sauraro, bari mu kwana anan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade